Ina sallan walaha, to ga abin da zuciyata za ta kudurta man. Abubuwa ne guda bakwai. Na farko, al'amalu bi wasiyyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato ina yin aiki ne bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda yake cewa ba wanda zai iya tsare yin sallar duha fashe mumini, kuma duk wanda ya tsare yin sallar duha, Allah yakan yaye mai bakin cikin rayuwa. Na biyu, annaha mashhuda mahadura, sallah ce wadda mala'ikun rahama ke halarta, saboda kana sallah a lokacin da mutane ba kowa ke iya samun daman zuwa ya yi wannan sallar ba, sai ka ga mala'iku sun kewaye ka suna halartan wannan muhimmin ibada da kake yi. To zuciyanka ta nuna maka cewa akwai wadda tawaga tattare da kai. Na uku, an uktaba inda Allahi min al'awwabina, za a rubuta ni a wajen Allah daga cikin waɗanda suke masu mai da al'amari gare shi, domin mai sallar duha mutum ne wanda yake ba ka iya ɓata masa rai ya ɗauka kai ka ɓata ran, ba ka iya mai wani abu wanda zai tunzura ce huci, illa iyaka kawai yakan mai da al'amari ga Allah. Abu na uku, an ahsula ala ghanimati aksar min al-ghazwi fi sabilillahi, in kai ga samun ganima fiye da wanda ya yaki tare da, wato wanda ya yaki don ɗaukaka karmar Allah, domin shi yaki lokacin da yake yin sa imma difa'an anin nafsi wa imma abinan tawsi'atan li dawlatil Islami. Amma ita sallar duha kana yin ta ne khasatan laka, don haka nan ladan da za a tanada maka naka ne baki ɗaya, wannan ganimar baka rabawa da kowa, kai kaɗai ne kake samun wannan daraja. Sannan na biyar, annaha ta'adilu 360 sadaqa, wa hiya ma yahtajuhu al-insanu yawmiyan li shukri ni'imati fa mafasili fi jismihi. Zuciyarka ta kudurta ma cewa kamar sadaka kake yi na wato abubuwa 360, kamar kayi sadaka wa gaɓoɓinka da suke jikinka, wa kowace gaba ka mata sadaka guda, ma'ana kana samun lada na wannan sadakar 360, saboda kowane mutumi gaban da suke jikinsa kenan. To idan ka yi sallar duha raka a hudun nan, to kwatankwacin wanda ya sadaka wa kowace gaba ce daga cikin gaɓoɓin da suke cikin jikinsa. Sannan na shida, an ahsula ala ajril mu'tamir idza addaitaha fi masjidin, za ka sami ladar wanda ya umra, amma idan wannan sallar duha ka yi ta a cikin masallaci. Na bakwai wanda yake na ƙarshe, an yakfiyani Allahu akhiran nahari idza sallaitu duha arba'a raka'atin, Ubangiji zai kare ni daga duk wata musiba ko hasara ko wata matsala a tsawon wannan yinin idan har kai sallan duha raka'a huɗu. Don haka nan kun ji fa'idar da ake samu ga wanda ya zamanto yana iya tashi ya yi raka'a huɗu sallar duha kafin ya fita ofis, ko yana ofis ɗin ya yanki wani lokaci ya yi su, Ko kafin ya je kasuwa, ko yana kasuwan yanki wani lokaci ya yi su, ko ma yana gida, idan ya ga lokacin yin ta tayi, to ya yi alwala ya je ya yi. Wani aiki ne na musamman wanda ba kowa ke iya yinsa ba. To lokacin da yake yin waɗannan salloli, to abubuwan nan guda bakwai ya zamanto suna cikin zuciyarka. Abubuwan nan guda bakwai da muka karanta ya zamanto su ne manufar yinka ga wannan sallar. Ba wai kawai kana yi ne don a ce kai wane yana da ibada har sallan walaha yake yi. A'a, ba har sallan walaha kake yi ba. Don me kake sallan walahan? Don me kake yin ta? Ya zamanto yin ta nan da kake yi kana da wannan manufa, kana da wannan fassara a cikin zuciyarka, to nan ne za ka sami lada wadda aka tanadawa mai sallan walaha.